A Najeriya, rahotanni daga jihar Katsina na cewa wasu 'yan bindiga sun kashe aƙalla mutum 30 a ƙaramar hukumar Bakori. Maharan sun sace shanu a ƙauyen Mai Yaɗiya, kana suka farma masu shanun lokacin da suka yi ƙoƙarin ƙwatar shanunsu. Daga Abuja ga rahoton Ibrahim Isa.
'Yan bindigan wanda sun fita satar shanu ne sun kai hari ne kan al'ummar da ke unguwar Ɗaga da Mai Yaɗiya da ke ƙaramar hukumar Bakori da misalin ƙarfe 9 na daren Juma'ar nan, inda suka yi gama da mazauna wurin har zuwa talatainin dare, inda suka samu galaba akan masu shanun suka tafi da su. Sai dai masu shanun sun yi ƙoƙarin bin labinsu kamar yadda waɗanda lamarin ya faru akan idonsu suka shaidawa BBC. Ashe ba su sani ba maharan sun yi musu kwantan ɓauna a wani wuri da ake kira Rigar Alhaji Ganji da ke ƙaramar hukumar Kankara, kuma a nan ne suka yi ɗauki ba daɗi.
Daga sun zo sun kwashi shanu, aka bi su aka ɗarya shi can da kan tunanin sun fi shanu, ashe suna sun kwanta mutane, suka dingi buɗe mutane wuta. Kuma aka dai bakin ƙoƙari a samu a ƙasar da kai dai, to sun dai mutane illa gaskiya.
Akwai mutanen da suka rasa ransu?
Gaskiya mutane marasa mutane masu ɗan dama, domin Allah har yanzu ma dai akwai wanda ba su dawo ba, ba a san inda suke ba tukunna har yanzu.
Zuwa yanzu kamar gawar mutum nawa aka samu?
Ba mu iya tantance gawar da aka kashe tukuna saboda sun hana ma a ji a ɗauko gawakin. To akalla dai muna tunanin mu da yake mu nan dai wa'anda dai suka ce ba su dawo ba mun sami mutum 25.
Kun tuntuɓi jami'an tsaro?
An ce mana an turo jami'an tsaro sun zo nan Bakori sun sha mai, amma mu dai har dai muka aka suka fako jama'a dai ba mu ga jami'an tsaron da ya je wannan ɗauki ba. Sun samu ne mu a samar ɗaukin da za mu samu mu ga gawacin nan an ɗauko su amma su tara mu ga bakin ne abin da muka rasa.
Kamar yadda wannan bawan Allah ke cewa adadin mamatan ka iya ɗara 25, wani ma ya tabbatar wa BBC cewa barnar da maharan suka yi na da yawan gaske.
Akalla yanzu ana sa ran sun haura mutum 50 waɗanda suka bakunci lahira. Ganin cewa mutanen har ya zuwa yanzu ana tsuntsuntar su ne a cikin gonaki, gaskiya za su haura mutum 50 magana ta zahiri. Domin akwai tabbacin mutane da yawa ba su koma gidajensu ba har ya zuwa yanzu. Kuma jiya da rana mun ga su jami'an tsaro, musamman sojoji kenan, a gidan da ke kusa da police station na karamar hukumar Bakori. Za su kai kamar mota takwas, amma kuma motocin ba su soja biyu ba zuwa uku uku. Amma da maraice mun samu bayani ingantaccen daga yar goge to an ga motoci za su kai biyar sun shiga lungun, to amma ba su isa sun ba waɗanda ake kisa tallafi ba a daidai wannan lokaci.
Yankunan Kankara da Bakori da Safana da wasu makwabtansu sun daɗe suna fama da harin 'yan bindiga, sai dai a 'yan kwanakin nan harin za a iya cewa ya ɗan ragu, amma da wannan sabon harin za a iya cewa miyagun da ake fama da su ba su daddara ba. Na yi ƙoƙarin tuntuɓar kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta waya, amma ban same shi ba. Amma wasu manema labarai da suka yi katarin samunsa sun ruwaito cewa ya shaida musu cewa rundunar na ƙoƙarin tattara bayanai ne akan lamarin kafin ta fito ta faɗi ainihin abin da ya faru.